Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A yan uwa, game da abin da ya shafi sallar Idi, musamman wannan Idi da muke fuskanta, ƙaramar sallah, shine abubuwa da musulunci ya tanada a wannan lokaci shine bayan an tabbatar da ganin wata ko kuma wata ya cika kwana 30 daidai, an yi azumi 30, to da rana ta faɗi akwai kabarbari da Allah Maɗaukakin Sarki wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, kuma juz'insa bayani ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce: "Wa litukmilul iddata wa litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." Cewa in kun kammala iddar adadin kwanakin da za ku yi na azumi, to ku ambaci Allah, ku yi takbir. To shine Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta cewa in an ga wata a dinga kabarbarin nan in an numfasa, wadda sigogi ne da dama, wadda ta fi shahara shine Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kaga an yi kabbara guda biyu, an ce la ilaha illallah, an sake yin wata kabbara guda biyu, an ce kuma walillahi alhamd. To akwai sigar da za ka kabbara uku a farko: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai kuma ka ce la ilaha illallah, sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar guda biyu a ƙarshe, sai kuma ka ce walillahi alhamd. To wannan sigogi ne ingantattu da suka zo daga Manzo sallallahu alaihi wasallama na kabbarori da ake ko kabarbari da ake yi in an ga watan sallah. Za a yi in an numfasa, za a yi in ana kan mota, za a yi in an fito, za a yi in an zauna a falo, za a yi. Wannan kabbara tana farawa tun daga ganin wata har zuwa fitowar liman lokacin da za a yi sallah. A wannan lokacin take yankewa. Ma'ana kaga daga dare har zuwa washe gari zuwa filin idi. Da an je filin idi an dawo, ma'ana da an je filin idi za a ci gaba da kabarbarin nan in dai filin idin ba masu muku furi huɗu ba bane, saboda akan samu wasu filin idin suna furi huɗu ba. To masu furi huɗu ba, ba an ce kar su yi ba, amma dai abin da shari'a ta shar'anta a wannan lokacin shine kabarbarin nan. Da za a samu wani ma ya kabbaran don ya tuna wa mutane, min babi aula, in dai ba zai yi su dinga bin sa ba ne, ya dinga yi suna koyi da shi, shine babu kamar 'yan anshi. Amma in dan yayi ta kabbaran shi kaɗai, mutane ma kowa yana nasa, to wannan sunna ce ya tuna wa mutane, ko kuma ya shiru. A samu masallacin da kawai shiru za a yi, in ka je kai ta kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, da sauran sigogin kabarbari har sai liman ya fito. Da liman ya zo ya tsaya za a tada sallah, to daga nan kabbara ta yanke. Kaga an samu ɗan awoyi kenan, za ka ga awoyi ne ba su fi 10 ba wadda ake so a ci gaba da yin sa a wannan kabarbarin. Kuma kabarbarin nan kamar a gida fa numfasawa ake, ba continuously ba ne. Yauwa, in ka ɗan tuno sai ka yi, in ka tashi da daddare ma sai ka yi, in ka tashi za ka yi fitsari bayan gari ka ce Allahu akbar, in ka hau mota ka yi, in za ka je masallaci ka yi. Wannan sunna ce ta Manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ibada ce da ake so a yi. Lallai ya kamata mutane su kiyaye ta a wannan ƙaramar sallar, musamman wannan sunnar da aka daina yin ta. Sai ka ga mutane ko kunya suke ji, ana tafiya masallaci sumu sumu sumu, ana tafiya masallaci wani ma ba, wasu ma ba sa magana, wasu kuma suna chatting, wasu suna wani abu. To kaga an bar sunna, kai kuma in ka raya sunnar da aka bari, lallai kana da lada. Dan lokacin da za ka ɗaga murya, daga cikin abin da ake so ita wannan kabbara ana so a ɗaga murya. Kowa ya ji ka, ba a ɓoye ake da ba, ba a zuci ba. A'a, ana kabbarawa ne sosai, Allahu akbar, kowa ya ji. A lokacin da kake a bayyane, na gefenka idan ya ji ya ɗauka, ka tuna masa, ka samu lada. Saboda haka ba aba ce da ake so a ɓoye ba. Ana so ranar sallah mutum ya yi tsafta, ya yi wanka, ya sa kayan da suka fi kowanne kyau wanda Allah ya ba shi. Sa'an nan kuma ya yi. In na ce kayan da suka fi kowanne kyau, ma'ana cikin set ɗin masu kyau na sama, ba 'yan jagaliya ba, su zai sa. In ya sa, ya sa turare mai kyau wanda zai yi ƙanshi. Sa'an nan ya tafi masallaci da wuri-wuri don ya samu lada. Ya riga liman zuwa, ba sai ya je a makare ana gudu ba, a'a. Da wuri-wuri wannan alama ce ta addini, alama ce ta kana girmama addini. Ka je masallaci ba a latti, ka zo kana nishi ana ihu liman ya yi kabbara ya yi ruku'u ba, a'a. Ka je a zauna a gaban liman don kana ganin liman kana wani alama ce ta cewa kai serious kake a cikin harkar addininka. Yana da kyau a je da wuri, sa'an nan kuma a yi ta wannan kabarbari bayan an yi wannan kwalliya inda iyali a fito da iyali gaba ɗaya. Manzo Allah ya sunna ce, ya sunnanta cewa iyali da yara da mata har masu haila ana so a fito da su don su ainihin halarci alkhairi, su halarci ainihin wato sallah. Sai dai in sun je su za su zauna a can baya ne. In an yi addu'a sai su me?
In an yi addu'a sai su ainihin wato ansa, su ce Allah, in an ce Allahu Akbar sai su ansa. Da haka yana da kyau lalle 'yan uwa ya zamanto an je masallaci tare da iyali, su gama abincinsu da wuri don su ma su je su halarci wannan alkhairi. In za a fita, a fita wata hanya. In an idar da sallah, ai kabbar, ai barka barka, kuma a dawo ta ɗaya hanya. In so samu ne a canza hanya, saboda canza hanya nau'i ne na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nau'in abin da ake yi na tahani'ar sallah shine taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbalallahu minna wa minkum. Zaka ga wasu na ƙara salihal a'mal. To amma da ya zo a nassi dai taqabbalallahu minna wa minkum. In ka ƙara salihal a'mal wani abu ne daban a larabcin ka ka ƙara. To Allah ya ansa mana. Wannan shine abin da ake so lalle ranar sallah a yi. Bayan nan babu laifi, zumunci ake so a yi ranar sallah. A yaɗa abinci, a ainihin wato ba wa mutane abincin su ci, a yi zumunci, a kai ziyara wajen 'yan uwa, wannan ko da waya ko a je da ƙafa ko duk kuma abin da ya shafi na farin ciki wanda bai saɓa wa shari'a ba, babu laifi a je a yi. Za ka iya zuwa garden, za ka ɗau matarka da iyalinka ku je ɗan wani wuri inda ake holewa wanda babu cakuɗuwa, wadda babu cakuɗeɗeniya, inda akwai kare haƙƙi don ku je ku gani, ko kuma ku shiga ku zagaye gari, ko ku je wajen wani abin, babu laifi in dai babu saɓon Allah a ciki. To rana ce ta farin ciki, rana ce ta murna, rana ce muke so mu nuna wa 'ya'yanmu mu ma addininmu na musulunci ba addini ne wanda yake busasshen addini ƙamɗarero ba, ba addini ne wanda yake a murtuke kawai kullum shi babu wato sararawa ba. Ana so a sarara amma a daidai gwargwado, banda waƙe-waƙe, banda music, banda kaza, amma za a ainihin shaƙata a duk wani abu na farin ciki insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu idi lafiya.